Yake. Habu fa kamata ya dinga tausassa. Ana lallashinsa. Yaro ne fa abin shekararsa nawa?
Habun?
Kamata ya ka rungumi Habu. Ka dinga tausassa. Kana lallashin Habu. Kana mulmule Habu.
Lalle Jummai na da ke baki san ma abin da yake faruwa ba wallahi. Yanzu Habu. Me to shikenan to me Habu baya yi?
Aina.
Taba kowace iri shi Habu sha yake yi. Ba abin da baya sha, wiwi irin wacce ya ga dama sha yake yi. Yaron nan har neman mata yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mahaifi da yi wa ɗansa sharri. Habu yake shaye-shaye? La, ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji wa kuma taɓa gani ba. Kar ai wa ɗana ƙazafi.
Eh, lalle na da Jummai ke makauniya ce.
To.
To ba makauniya ba? Daga ganin Habu sai an gaya miki ga halin da yake ciki. Yanayinsa kawai zaki ga irin yadda yake sa kayansa da abubuwan da yake yi har sai an ce miki ga abin da Habu yake yi.
Mahaifi ma ya faɗa bare na waje.
Haba Jummai. Ke makauniya ce, ki dube da yanayin yaron nan yake mana.
To.
To kin ga.
Abin yayi nisa.
Ni ba dogo magana ke buƙata ba. Tunda ke mahaifiyarsa je kina gashi nan ke kike tattarewa ki tare ki ce ba za a yi ba.
Ta.
To Habu, daga yau ki shaida masa cewa ya nemi sana'ar da zai yi wacce ya iya. Jari ko nawa ne zan bashi.
Ai dole ne dama tunda kai ne babansa.
Ba magana dole. In bai zama mutum ki zan bashi ba.
To. To.
Saboda haka ya nemi sana'ar da ya iya ya fito da ita kuma ya nemo yarinyar da ya kamata ya aure yar mutunci ko wace ce, ni kuma zan daura masa aure da ita.
A dama aure an Allah da zai yi lokaci ne. Zai yi insha Allahu.
Shi kenan yaro magana ba haka ake yi? Kuma kullum wani abu ya taso ke ce ba za a yi magana ba? Dala ni ba na san irin wannan. Haba da Allah.
Ya yi kyau. A'a, ba komai, na gode.
Zo tashi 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 ki kwashe wannan kwanukan naki.
Kai dai je kan zuwa za ka je ka, ni na nan.
A'a.
Je ka. Ka gama ci.
Haba da Allah.
A'a.
Ku sha ruwa ba. Nana? Nana tashi ki ɗora mana sanwa man la'asar ta gabato.
Mama ki ɗan ban minti 5.
Na dai kin tashi kin je kin ɗaura, in kika dawo sai tashi kwance ki hankali kwance ba.
Salamu alaikum. Wai Nana ta zo in ji Binta su gaisa da ɗan mama.
To yanzu kan kin tashi aiko.
Ke, ina za ki kika ɗauko mayafi kina sauri?
Mama ɗan mama ne fa ya zo shine nake sauri in je in gan shi. Dan Allah mama ki bar ni na je.
Kuma girkin waye zai ɗora miki?
Mama wallahi ba daɗewa zan yi ba, ina dawowa zan ɗora.
Aminatuwa, wane ne wannan da Nana take rawar jiki za ta je gurin sa wai shi ɗan mama?
Na'am mama. Wannan ne wanda zai auri Bintalo.
To, ikon Allah. Ya abin yana bani mamaki na Nana. Kin ga kwana biyu kaman ba ita ba, ta saki ranta tana ta walwala ba kaman da ba da take fushin da babu gaira balle dalili.
Ai mama kwanaki ma dai baki sani ba ne. Akwai wani saurayi da ya zo wurinta ta kama ta mishi wulakanci. Ita bata san shi ba, bata san garin da ya zo ba, kuma dai ba ɗan nan garin ba ne ba. Yanzu abin ya zo ya dinga damunta. Shawara na bata ta dinga yin addu'a. Wataƙila Allah zai sa a dace ta rana ya dawo gurinta. Shin kiga ta ɗansa kiranta fa hakan nan.
Kin ga irin abin da nake gaya muku ko? Ku guji wa mutane wulakanci, saboda wata rana za a zo a yi da na sani, ga da na sanin ta fara zuwa irin haka. Ku dinga kiyayewa Aminatuwa, ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ni dai ba fa wulakanci nake musu ba, ai kisa ni ba koransu nake yi ba.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Kar dai rashin mutuncinki ne yasa kika aika na zo kuma na zo ban ga kowa ba.
Wallahi tun ɗazu yake jiran ki ki zo kin ki zuwa, shi yasa sauri yake yi ya tafi. Kin san birni ba nan ba, dama waya ce ya kawo min.
Waya. A a a a a ikon Allah. Gaskiya ɗan mama yana ji da ke. Irin wannan gata haka?
Ai ni ma wallahi ke ɗan mama fa yayi sosai wallahi a rayuwa.
Gaskiya ne ƙawata. Allah ya sa mu a danshin ku.
Amin amin ƙawata.
Gaskiya waya ta yi kyau.
Amin ƙawata ta kaina. Allah ya ban mu tare.
Dama tafiya ce ta kama ni. Gobe da safe insha Allahu zan tafi zuwa birni. Shine na ga ya dace na zo mu sallama kuma na tambaye ki cewar a ina maganar mu ta kwana.
Wallahi dai yaya ni har kunyar faɗa maka abin da ke raina nake yi.
Amina, kunya kuma? Kin ga. Ai tsakanina da ke ba wani ɓoye-ɓoye. Saboda haka ki fito ki gaya min abin da yake ranki kawai. Ko da kuwa ba abin da nake son ji ba ne.
Wallahi dai yaya kamar dai yanda na gaya maka ne. Ni dai har yanzu wallahi babu komai a raina. Kuma ni tsoro nake ji kada na yi gaggawan faɗa maka wani abun kuma ya zo ya zamanto daga baya ina nadama.
Amina kenan. To shi kenan. Na ji na yarda. Kuma zan jira ki har lokacin da za ki gama yanke shawara da zuciyarki a kaina. Kuma kin san dama shi al'amarin duniya komai ɗan a hankali ne.
Haka ne.
Gaggawa kuma aikin shaiɗan ne. A sannan kuma ni kin san halina ban cika takurawa akan abu ba. In ce lallai lallai sai an min abu a kuma lokaci guda. Saboda haka ba damuwa, zan haƙura zan jira kin. Kuma kin san dama an ce mahaƙurci mawadaci.
Alhamdulillah tunda dai ka fahimce ni.
Haka ne, to ni dai na gaya miki. Kuma Allah ya sa kafin na dawo na samu amsa ta a shirye a gurinki.
Haka ake so. To Ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Allah kuma ya ba da sa'a akan abin da aka je nema.
Amina, gaskiya na ji daɗi sosai. Ni ko a haka kika bar ni, ni kin gama mun komai.